أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah Ubangiji ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girma Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin samun connection. Sirri idan ka yi shi, insha Allahu za ka samu connection mai kyau wanda za ka samu alkhairi sosai da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar amfani, amma duk lokacin da za ka aikata shi, ka yi addu'a mai kyau. Ina fata an gane. Insha Allah idan ka yi wannan sirrin za ka samu connection. Ka san connection kala-kala ne. Yanzu za ka iya kasance kana zaune sai ka ga wani ya zo ya yi maka introduce wani aikin da idan ka je ka yi za ka samu, wani ma zai iya samu abun da har ƙarshen rayuwarsa shi kenan, shi ma ya zama wani. Ina fata an gane. Allah ban ya samu dace. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala za ka iya tuntuɓa mu a kan number wayan mu, ko ka tura mana sako a comment section ko a WhatsApp don neman ƙarin bayani yadda tsarin yake. Abin da muke bincika game da taurari shine wato wani irin sana'a ne ya fi dace da kai ka yi don samun nasara a tsakanin ƙanƙanin lokaci, ko wani irin aiki ne, ko wani irin aikin ya fi dacewa da kai don samun nasara a tsakanin ƙanƙanin lokaci dai abin da taurarinka ya kumsa. A wasu taurarinsu akwai abin da yake so, akwai abin da baya so, amma suna aikata shi. Shine za ka ga wasu sun daɗe suna abubuwa, suna aiki, amma ba samun nasara. Insha Allah za a gaya maka duk abubuwan da taurarinka ya kumsa da abubuwan da ya kamata ka kula da shi a rayuwa don ka samu nasara a tsakanin ƙanƙanin lokaci. Amma kafin ka ce za ka tuntuɓe mu, sai ka tabbatar ka san ranar haifuwarka, wato date of birth ɗinka, ranar da aka haife ka da watan kuma da shekaran. Idan ka san wannan ko a miladiya ko a hijiriya, idan ka san wannan, kana da dama ka tuntuɓe mu ko a WhatsApp ko ka kira mu kai tsaye don neman ƙarin bayani yadda tsarin yake. Amma in dai baka sani ba, ba sai ka tuntuɓe mu ba, domin hanyar da Allah ya hore wa kowa da kowa na bincike daban-daban ne. Allah uban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Na'am. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo muku kai tsaye da muka saka, a yi mana like, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai za ka je ka samu kwakwa wanda yake da ruwa ciki sosai, kwakwa guda ɗaya. Amma idan ka je ka siyo, kar ka taya. Duk abin da suka faɗa, duk abin da suka gaya maka wai kaza ne, kawai sai ka ba da kuɗi kawai ka karɓa. Ina fata an gane. Kuma idan ya kasance kana da kwakwa ka shuka shi, za ka iya je ka tsinko, za ka iya amfani da shi. Amma kar a baka kyauta, kar a baka kwakwa kyauta. Ina fata an gane. Ka je ka siyo, ko in dai kana da bishiyarsa sai ka tsinko ka yi amfani da shi. Ina fata an gane. Na'am, idan ka samu wannan kwakwa sai ka samu ƙwai guda biyu. Za ka iya samu ƙwan kaza na gida ko na bature, duk wanda ka yi amfani da shi a ciki ya yi. Sannan sai ka samu sukari wanda yake ƙwallo na irin na cube sugar, sai ka samu ƙwalli ɗaya cek. Idan ka samu wannan abubuwar, wannan aikin ana yin sa ne 20, ana yin shi ne 8 ga wata ko 17 ga wata ko 26 ga wata. Tsakanin wannan kwana biyun ake yin wannan, a tsakanin wannan kwana uku ake yin wannan aikin a wata ɗaya. Idan ka ga dama za ka iya dinga yin duk wata. Ina fata an gane. Na'am, idan ka samu waɗannan abubuwar sai ka yi rubutu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kafa 41. Kafa 41. Da sassafe ake yin wannan aikin, ko a ranar 8 ga wata, ko a ranar 17 ga wata, ko a ranar 26 ga wata. Waɗannan abubuwan ka riga ka tanade su. Da sassafe kana tashi da safe, ana Ana hidda da sallah asuba, sai ka je ka fasa wannan kwakwar. Idan ka fasa wannan kwakwar, sai ka je ka wanke rubutun da shi a cikin wani tukunya mai kyau. Idan ka wanke rubutun, sai ka zuba wannan ƙwayaye guda biyu, ka zuba shi a ciki. Sai ka ɗauko wannan ƙwalli shuga na cube wanda ka samu, shuga mai ƙwallo, shi sai ka sa guda ɗayan a ciki. Shi kenan, sai ka ɗaura shi a kan wuta, ka dafa shi sosai. Idan ya dafu, ka tabbatar wannan ƙwai ɗin ya dafu sosai, sai ka ɗan ajiye shi ya huce. Idan ya huce, sai ka ɗauki guda ɗaya, sai ka yi addu'a: "Ya Allah, ka bani connection wanda zan samu manya-manyan alkhairai kuma a hanya mafi kyau." Saboda ka gaya wa Allah, domin misali yanzu connection kala-kala ne. Idan ka yi wannan aikin yanzu, idan ka ce "Allah ka bani connection", zai iya tura maka, zai iya tura connection mai kyau a gare ka, zai iya tura mara kyau. Misali yanzu, ka san inda aka ce connection ne da za ka samu kuɗi. Misali, kana zaune kawai wani ya zo ko a cikin abokananka ko wanda baka san shi ba ya ce "Kai wane, akwai wani harkan da ya ɓillo, za mu je a fasa wani rijiyar mai, a sa samu alkhairi sosai." Ka san wannan shi ma connection ne, amma hanya mara kyau. Amma kai ka zauna ka yi addu'a: "Allah ka bani connection wanda zan samu alkhairi ta hanyar halali, ta hanya mai kyau." Idan ka yi addu'a sosai, ka bani connection wanda zan samu kuɗaɗe masu yawa, inda ni ma zan zama wani. Idan ka yi wannan addu'an, sai ka cinye wannan ƙwai ɗin nan. Idan ka cinye wannan ƙwai ɗin nan, wannan ragowar ƙwai ɗin nan sai ka bar shi a cikin ruwan, kar ka cire. Ina fata an gane. Wannan kwakwar, idan ka ga dama, kai ma za ka iya ci a ciki kuma ka raba shi sadaka. Ka ci a ciki kuma ka raba raguwa sadaka. Dare dare kafin ka kwanta, wannan ƙwai guda ɗayan da ya rage shi ma sai ka ɗauka. Sai ka ƙara yin addu'a irin ka yi na ɗazu. Sannan sai ka ƙara ci, sai ka je ka kwanta. In Allah ya so yadda, za ka samu connection, sai ka samu hanya inda za ka samu alkhairi sosai da yardan Allah. Wannan sirrin mujarrabin ne. Na san idan ka yi wannan sirrin, sai ka yi mana addu'a da yardan Allah, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma raguwan wannan ruwan sai a je a samu wani ko a cikin wani bulo, sai a zuba wannan ruwan a ciki, amma ba sha ake ba. Wajen wurin da yake da sarkin da ba taka shi, ko a cikin bulo haka, a ciki za a je a zuba ruwa. In Allah ya so yadda, za ka sha mamaki. Allah ban ya sa mu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba, insha Allah za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a comment section ko a WhatsApp don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ba mu sadi nasara, ya sa mana ijaba a cikin wannan aiki. Duk wanda ya yi wannan aiki, Allah ya sa masa ijaba a cikinsa. Dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.